Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ma'azam ya limshe idonsa sannan ya buɗe tare da faɗin, "Zuwanki ne fa ya sa na sami ƙwarin jikina." Makutaro wanda yake ta kallon mu ya ce masa, "Nima zuwa anjima zan tafi." Na juya na dubi inda Makutar yake, sai a lokacin nema na tuna cewa da wani a ɗakin. Na koma na zauna ina tura baki. Ita ma nurse ɗin ta zo ta wuce abinta, kwata-kwata fuskarta babu annuri. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta bani dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya ta musamman da fatan alkhairi a gare ku ma'abota wannan tasha tamu. Ina matuƙar godiya da irin goyon bayan da kuka bani wajen sauraron wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina. Ina muku albishir da fitowar faifan bidiyon wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina, wanda a cikin wannan shiri za mu kawo muku kaɗan daga ciki. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, da fatan za ku taya ni addu'a Allah ya ƙara wa mama lafiya.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Ma'azam ya ɗan ci abinci kaɗan sannan ya ce mani in ba shi magani ya sha. Na ce masa ya ƙara cin abincin tukunna, idan ya so sai ya sha maganin, domin na fi buƙatar ya ci abincin sosai. Kasancewar yadda jikinsa babu ƙwari, kuma gashi ga dukkanin alamu ya ɗau lokaci bai ci abinci ba. Ma'azam ya ce mani, "Na yi ƙarfin hali ne da na ci wannan abincin Maryam, amma bakina kwata-kwata ɗaci yake min. Ruwa kaɗai nake iya sha in ji daɗinsa a bakina." Na ce da Ma'azam ya ƙara cokali 3 da sauri sannan sai biyu a hankali, cokali 5 kenan, daga nan sai ya sha maganin. Ma'azam ya buɗe baki zai yi magana, na ce masa, "Karkace komai, kai dai kawai ka yi abin da na baka shawara." Haka Ma'azam ya daure ya tutura wannan abinci, Mukutar ya fito min da magungunan sannan ya nuna mini. Na buɗe ina bashi har na ɓaɓɓalla wanda na ga yana da girma. Na miƙa masa magungunan, bai amsa ba, ya tsira min ido yana kallona, na ce masa, "Ka amsa mana." Ma'azam ya ce, "Shirin da na yi kin tuna min da mama ne. Idan zan sha magani mama sai ta ɓaɓɓalla min ta bani tana rarrashi na." Tausayi matsanancin kama ni, na ce, "Allah sarki, Allah ya yafe mata." Bayan shan maganin ya kwanta ya yi lamo, ko da bai faɗa ba na san ya tuno da mahaifiyarsa ne, kuma na tabbatar da cewa tunanin mahaifiyar tasa ne yake damansa. Shirin da na yi na tsira masa idanu ina ta tunani tare da tausaya masa. Jabiru ne ya katse ni da cewa, "Ki zo mu tafi gida, kin san dai amma ta ce kar mu daɗe." Na miƙe na tsaya a gaban gado tare da kallon shi, na tambaye shi, "Za ka ci wani abin ne?" Ya tsira min ido sannan ya girgiza kai.
Na ce masa, mai zan dafa maka? Ma'azam ya ce duk abin da kika dafa mani zan ci. Na ce masa to shikenan, sai na dawo. Ya tambaye ni yaushe za ki dawo, na ce masa duk lokacin da aka bar ni a gida. Ma'azam ya miƙe zaune tare da faɗin ku gaida amma. Makutar ne ya juyo ya dube ni ya ce mini ga abinci kenan, ki ɗauka ki tafi da shi tunda ba za ki ci ba. Na cewa Mukutar ka bar shi ka ci an jima. Lokacin da na gama ba ma amma labarin ciwon Ma'azam, ta tausaya masa matuƙa da gaske da na gaya mata cewa babu kowa a wurinsa. Abokinsa ne ya baro gurin aikinsa ya zo yake jinyarsa, shi ma kuma yau zai wuce. Da ƙyar gurin aikin nasa suka bar shi ya zo ya zauna tsawon kwana 2. Amma ta ce Allah sarki, da Muhammad zai yadda da sai je ya zauna da shi in gaya wa babanku. Na ce wallahi kuwa da ya yi taimako domin har abinci siyo masa ake yi. Lokacin da Ma'azam ya shigo da yamma, da amma ta gaya masa, ga mamakinmu bai musa ba, cewa kawai ya yi. In dai har baba ya bari shi kenan, babu wata matsala a cikin al'amarin. Amma ta dafa masa wake da alayyahu har da hanta ta sa Jabiru ya siyo. Shi ma baba da ya dawo aka sanar da shi bai ƙi ba, domin shi da Muhammad ɗin suka saka Jabiru a gaba ya kai su har asibitin. Bayan sun dawo ina jin baba yana baiwa amma labari, wai gaskiya yaron abin tausayi ne. Baba yake baima amma labari, shi kaɗai suka same shi yana zaune a tsakiyar gado ya zuba tagumi. Amma ta ce Allah sarki. Ina jin amma tana cewa babanmu ita ma gobe da safe za ta je ta duba shi, har tana cewa wannan ai sai ciwon ya ƙaru, kana zaune kai kaɗai shiru babu ko abokin fira. Washe gari da safe amma ta dafa ruwan shayi aka sa a flas har da biredi baba ya siyo da duk wani abin da ake buƙatar sawa a shayi, aka yi ma Faruku kwatancen asibitin ya ɗauka ya tafi da shi. Na yi matuƙar jin daɗi yadda iyayena da ‘yan uwana suka nuna ƙaunarsu ga masoyina. Ganin cewa yanda ‘yan uwana suka nuna ƙaunarsu da tausayinsa ya sa na daure na danne a zuciyata na jure ban nuna musu cewa ina so zan je ba. Da yamma na ce ma amma ina so Jabiru ya raka ni asibiti, zan je in duba Ma'azam. Amma ta ce mani to, amma mu bari ta gama abincin dare tukunna. Na ce da ita to bari na gaya wa su Salma da Halima domin sun ce min su ma za su je su duba shi. Na ji daɗin ganin jikin Ma'azam yadda ya sami sauƙi sosai, domin har Muhammad yana gaya min cewa likitan ma ya ce gobe za a sallame shi. Ma'azam kam sai godiya yake yi wa iyayena da ‘yan uwana tare da addu'a da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya saka musu. A daren ranar muna zaune a tsakar gida a gurin da muke cin abinci, sai na ji babanmu ya ce Amina, na riga na kammala bincike a kan wannan yaron. Hakika maganar da kika gaya mani gaskiya ce, na samu labari daga bakin dattijawan unguwarsu mutum uku. Amma zan yi ƙoƙari in haɗu da mahaifin nasa, domin in Allah ya so sai in zama sanadiyar sasantawarsu. Kin san ɗan zamani inda yana zuwa gurin mahaifin nasu, watakila da yanzu komai ya wuce. Amma ta ce to Allah ya baka ikon sasanta su. Ni dai a zuciyata cewa ni Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi domin na san Ma'azam baya son ko da zancen mahaifinsu. Da aka sallami Ma'azam daga asibiti gidanmu ya ce su to ya zo ya sami su amma ya ta musu godiya. Daidai lokacin amma ta aike ni, na dawo na tarar da su Muhammad ya rako shi zai je ya hau mashin ya tafi gida. Na gayar da shi tare da tambayar ya jikinsa, ya amsa mani da sauƙi. Mun rabu da shi akan cewa sai ya zo. Da safe ina wanke-wanke, babanmu ya fito zai tafi gurin sana'arsa, na gayar da shi tare da faɗin a dawo lafiya. Babanmu ya amsa min har ya fita daidai ƙofar gida zai tafi, sai na ga kuma ya dawo tare da faɗin au, Amina na sha'afa. Wane ne ya san gidan siyarar nan Ma'azam? Ya je daidai ƙofar ɗakin amma ya tsaya yana faɗi. Amma ta ce wani abu ne? Ni kuwa baza kunne na yi ina saurare in ji me zai ce. Sai na ji baban namu yana faɗin cewa ina so a kirawo min shi ne. Muhammad wanda yake goge takalmi ya ce na san gidan.
Domin daga asibiti na je gidan har sau biyu na ɗauko masa kaya. Babanmu ya ce, "Yauwa, to don Allah kafin ka wuce kasuwa, ka biya ta gidan ka ce masa ina yi masa sannu. Ina kuma son ganinsa idan ya ji ƙarfin jikinsa." Muhammad ɗin ya amsa wa mahaifinmu da cewa to. Cikin tsautsayi na ɗauko kular miyar babanmu zan ɗora a kan tire ɗin da yake tsakar gida. Ina tahowa na ci tuntuɓe da kujerar Amma ta zaman tsakar gida. Saura kaɗan in faɗi amma ban kai ƙasa ba. Sai dai kular miyar baban namu ta kuɓuce ta faɗi ƙasa, miyar ta zube, kuma kular ta yi ɗaiɗai. Amma kuwa ta shiga zabga min faɗa. Cikin hakan ne sai Mu'azzam ya sallama. Duk da Amma ta amsa masa sallamar, amma hakan bai sa Amma ta daina yi min faɗan da take min ba. Ina rakuɓe a gefe ina jin ta tana ta faɗanta, haka ta sake ɗaukan kular ta sake zuba miyar ta ɗora ma Jabiru domin ya kai masu baba waje inda suke cin abinci. Ma'azam wanda yake tsugunne a gefe shi ma yana sauraron faɗan. Sai a lokacin ne ya gaida Amma, Amma ta amsa masa tare da faɗin, "Ka same ni ina ta famar faɗa." Ma'azam ya ce, "Sai dai a yi haƙuri, ai ba za ta yi da gangan ba." Amma ta ce, "Ni haushin da ta bani ma sai da na ce mata ta ɗauke kujerar ta kawar da ita gefe. Amma ba ta kauda kujerar ba har ta zo ta yi karo da ita ta fasa min kular miya. Ni na so ma a ce ƙafarta ta fasa." Mu'azzam ya ce, "A yi haƙuri dai." Amma ta dubi gefen da nake ta ce masa, "To sai ki zubo masa tuwon shi ma." Mu'azzam ya ce, "Na ƙoshi mama, yanzu na ci abinci." Ni dai na shige ɗaki ina mai jin takaicin faɗan da na sha a gaban saurayina. Kusan minti 15 da shigowar Ma'azam cikin gida sai Jabiru ya shigo. Ya ce, "Ma'azam, wai ka zo in ji baba." Ina daga ɗaki na ce, "Ji Jabiru da rashin kunya, ko irin yayi ɗin nan babu. Haka sai ka riƙa kiran sunan mutum, babu jin kunya babu wata kara." Ya miƙe tare da yi wa Amma sallama ya ce zai je gurin baba. Na fito da sauri tare da tambayarsa, "Har ka tafi?" Ya juyo ya tsaya yi min alama irin zai dawo. Na shirya tsaf na kwalliya ina jiran kiran kyakkyawan masoyina daga waje. Har kimanin ƙarfe 10 saura ban ji kiran Ma'azam ba, sai na fara tunanin ko daga wurin kiran babanmu ya tafi gida ne, ko kuma babanmu ya yi masa iyaka da ni ne. Hankali na iya matuƙar tashi sosai, na fara tunane-tunane a kan Ma'azam. Na lallaɓa na faki idan Amma na leƙa waje har gurin cin abincin su babanmu, na hangi gurin babu kowa. Dama tuni Jabiru ya shigo da kwanukan cin abincin su baban namu. Tafi-tafi har kimanin ƙarfe 11, bacci ya soma ɗaukan Amma, ni dai ina kwance na yi lamo ina so na ji shigowar babanmu. Katsam kuwa ana cikin wannan yanayi sai na ji shigowar baban namu, lamo na yi tamkar mai bacci. Lokacin da na ji mahaifin nawa yana ta kiran sunan Amma, Amina ta miƙe da sauri, "Sai yanzu ka shigo?" Yana tsaye a bakin ƙofar ɗaki, Amma ta miƙe ta fita. Ni ma na miƙe saɗaf na je na rakaɓe a bakin ƙofa don jin mai zai faɗa mata. Mahaifinmu ya ci gaba da magana kamar haka, "Ina can na tasa wannan yaron Ma'azam, ni da Malam Sa'adu mu je gurin ubansa da niyyar gyara. Sam ban faɗa ma yaron inda za mu je ba. Na dai gaya ma yaron cewa ya zo ya raka ni wata unguwa domin tuni na binciko abin da ya haɗa su tsakaninsa da mahaifin nasa kamar yadda kika bani labari. Domin tunani na iya shegen yaran nan ne na wannan zamani yasa har uban nasa yake fishi da shi. Wataƙila don baya zuwa gurinsa ne, ina ganin da tuni sun shirya. Kin fahimta?" Amma ta ce masa eh. Baba ya ci gaba da cewa bayan mun tafi da yaron yana ganin mun sha kwanar lungun layinsu, sai yaron ya ja ya tsaya cak ya ce da ni, "Baba, idan akwai wata hanyar mu canja wani layin, domin na riga na haramta wa kaina bin wannan layin." Na tsaya tsaye ina kallon yaron domin na lura da gaske yake yi. Na kula cewa iya gaskiyarsa yake yin maganar. Ga saƙon da muka yi muku alkawari daga kamfanin Algaita Media.
Alhaji ya Maryam Saraki same na ne zai bai cikin ki Algaita tamburana. Sawun giwa ake cewa take sawun raƙuma ne. Alhaji ya Maryam Saraki, Hajiya Maryam Saraki.
Babban ganga in gaida uwar ɗakina, Alhaji ya Maryam ce gata ga marayi. Zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina, Alhaji ya Maryam ce gata ga marayi. Amadu ka mani tamburana, zan gaida farin cikina. Mama gata ce a gona, mai share ruwan idona. Ba ta so in yi kuka daga ni har duka marayi. Zan buga babban ganga in gaida uwar ɗakina, Alhaji ya Maryam ce gata ga marayi. Maman Yusuf sannu mama, maman Ali uwata, maman Idrisu sannan ki ya zama dole.
Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.